Talatan nan 20 ga watan Fabrairu shekara ta 2024, kwamitin harkar ruwa na Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara a jagorancin Honorable Bashir Aliyu Gumi sun kai ziyarar aiki a gidan ruwa na garin Gusau a wani mataki na gani da ido kan nasarori da ma ƙalubalen da suke fuskanta.
Musamman na rashin samun isassun ruwan sha, musamman kuma a wannan yanki na babban birnin jiha. So duba da haka sai muka tattauna mu zagaya wannan ma'aikata, mu zauna kuma mu tattauna mu gani shin abubuwan da ya kamata wannan ma'aikata ta gudanar suwa domin samar da ingantattun ruwan sha ga wannan jiha da al'ummar ta baki ɗaya, shin tana yi? Sannan wa'yanne irin matsaloli ne take fuskanta? Sannan wa'yanne irin nasarori ne kuma ta samu wurin gabatar da wannan aiki? Sannan bayan haka kuma mu gani matsalolin da akwai, ya za a yi mu magance su, mu haɗa ƙarhi da ƙarhe da mu da ku mu magance su.
Shugaban kwamitin ruwa na Majalisar Dokoki yana kammala jawabinsa sai shi ma mataimakin manajan darakta Injiniya Abubakar Sani Babangida ya bayyana huɓɓasawar da Gwamna Dauda Lawal ya yi jim kaɗan bayan ansar madafun iko.
Shugaban kwamiti mai kula da abin da ya shafi albarkatun ruwa na wannan majalisa. A kamar yadda ya bayani, dama shi manajin darakta na wannan hukuma ba nan ya yi tahiya akan yadda za a magance matsalolin da ke addaban mu a halin yanzu. So wannan shi yasa ba ku same shi a nan a halin yanzu ba, amma mu da kuka sama gwargwadon iko za mu maku bayani duk abin da kuka nema daga wurinmu insha Allah. Kamar yadda shugaban kwamiti ya nema, yana son ya san menene nasarori da kuma matsaloli da kuma ƙorafi in muna da shi dangane da abin da ya shafi wannan hukuma tamu.
Shugaban kwamitin dai na tare da rufawar bayan mambobin kwamitin.
Majalisa ita ce ar idanuwan talakawa, ita ka kai sakonninmu inda ba ma kaiwa, kuma ta sa a yi aunan da nan cikin gaggawa. Majalisar dokoki tana da wannan girma.
Majalisar dokokin Zamfara. Sannu da fama. Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Duk ayyuka na jiha da gwamnati ka rabawa, ko mukamai hawo ka fara tantancewa. Sai da sa hannun majalisa baje ka zamowa, kasafin kuɗi ita ka ba da wannan dama.
Majalisar dokokin Zamfara. Sannu da fama. Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Ƙarshen rahoton kenan, Bello Sani, Bahasan TV.